Da komi da komi, jaka can kai ta faɗi in kana faɗi. Tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Usman, Alhaji Muhammad Usman, Allah ya saka mushi da alkhairi. Akwai shekarar da aka ce an yi juyin mulki, wato ainihin Bare ya yi mishi kudeta. Da aka tashi fa fa fa, ya ga abin yana fama ya tada kura fa, nashi jami'an tsaron suna fama su ja daga a buɗe wuta. Wallahi da ya je fa fa fa, ya ga abu ya rikici kawai sai huto ya saranda ya haka, ya ce a, ya ce ba da ni ba. In dai saboda wannan kujerar da nake kai ne wanda 'yan ƙasa suka zaɓe ni aka ce za a yi tashi hankali akan ta, ku zo ga ta kuriki, Allah ciyar da ƙasar gaba. Ya ajiye musu kansu, ya je zaman shi, shafa makan shi lahiya. Aka zo aka gama duk shirye-shiryen da za a kare lahiyar shi, aka yi komi da komi. A ƙarshe aka zo zaɓe aka yi, shikenan, wanda ya zama shikenan ya tafi, shi kuma ya shiga sha'anin shi, ya zo cikin iyalin shi yana zama lahiya. Ba an kare ba? Ya san cewa dama Allah ya ɗora shi, yanzu lokaci yayi na sabka. Dama kuma sunan wannan kujera, ka saurara ka ji, ana son ka ko ba a son ka, in lokacin kifar da kai yayi babu ka'ida. Lauda matgairuka ma wasalat ilaika. Da wanin ka yana dawama, wala da kai baka isko ta ba. Da wanin ne kullun, wanda ya hau din ne kullun shine a sama. Saboda aka yi haƙuri, Allah idan ya kawo canji sai ku koma zuwa ga Allah, me ya mafita? Amma gashi wasu daga cikin wanda muke tsammanin su yi magana sun kama baki sun yi shiru. Kuma shi ma wannan din shi muka yi, amma sun kama baki sun yi shiru. Shiru ɗinku tana nuna alama cewa ku munafukai ne. Kuma shi ma tsohon shugaba ba haka muka so yi ba. A yanda ƙasar nan take cikin crise yanzu, ana so a laɓe cewa da shi ne ake ma, amma target kin ba shi ba ne, ƙarya ce. Shi kanshi ya sani akwai abu a ƙasa. Me zai hana ya huto ya ce, to in dai dan ni za a yi wannan abin, na yafe. Yanzu tun da ni babu ni gashi, ya tabbatar wa duniya cewa shi babu shi, shi bai yarda a rusa ƙasar shi ba saboda shi, saboda matsayin shi. In an zalunce shi, ai akwai ainihin wanda yake mai maganin azzalumai ko? Sai huto ya ce ya shi kenan, magana ta ƙare, amma ban yarda a rusa min ƙasa ta ba kan al'ummata. Kuma ya san mutanen nan za su aika, kuma sun so a yi haka din. Ya huto ya ce a'a, shi ba da shi ba, shi bai zo jagorancin jama'a ba ne dan shi in bayyana dalilin shi a rusa ƙasar, bai zo haka ba. Ya ce yayi saranda. Me zai hana ya haka? Tsakani da Allah, in yayi haka nan darajar shi ta ƙaru ko bata ƙaru ba? To mu nan ne kawai ka mana laifi, ranka ya daɗe. Mu wannan shine kawai ka mana laifi wallahi. Yanda muke tsammanin ka, wallahi baka mana adalci ba. Allah ya baka haƙuri, Allah kuma ya ƙara baka haƙuri. Muna son ka wallahi, babu musan, amma wannan kayi wa ƙasa laifi wallahi. Har ya kai ga yau wanda mun san sari mabiya ne sun hoto suna faɗin baƙaƙen maganganu akai. Ashe dama ba al'umma muke kallo ba, a zo a rusa ƙasa, a tarwatsa ta, a komi da komi. Billahi azimu, ka'ida ta shugaba shine da zai zo ya ba da ran shi da ran iyalin shi gaba ɗaya a dirmiyar da su, a halaka su domin al'ummar da yake jagoranta zamna lahiya. Wallahi wannan ka'ida ta shugabanci, duk shugaban da bai da wannan zuciya to ƙarya ce, bai cancanci shugabanci ba. Ka san kuma Allah ta'ala haka ya faɗa, wa nabalukum bil khairi wa sharri fitina. Allah in ya ga dama ya jarrabe ku, sai ya samu wanda kuka hikam na shi kawai, sai ya jarrabe shi da wani abu, abin ya shafi kowa. Me ake so zuwa ga gare ku, zuwa ga ubangijin da ya halicce ku ya dora muku wannan kaddara, shine tawakkali ga Allah. Sai ku yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wa ufawwidu amri ila Allah, na miƙa al'amari na gaba ɗaya zuwa ga Allah. Kaga yadda Allah zai maka aiki. Ya Allah ta'ala ka taimake mu. In ma wasu ne suka sa shi akan wannan ka'ida, Allah ya fahimtar da shugaba, ya sa wannan abin ya gane, ya cewa wannan abin lalle ba daidai ba ne ba, kuskure ne ba dan ƙarami ba. Su kuma wanda suke a yau ya kamata su yi adalci, ƙasar nan ta mu zamna lafiya, tunda an ce ga manufa, an gano ana zaluncin ƙasar nan fiye da shekara da shekaru. Arzikin ƙasar nan wanda ke bayyana a cikin ƙasa da wanda ke saman ƙasa da wanda ke ɓoye, an gane ba mu muke ci ba. Aka ce to ga matsalar nan, ana fama maslaha, ƙasar nan ta tsaya da ƙahuwanta. Kullum tana yawo da ƙoƙon bara a taimaka mata a duniya. Kullum in aka ce wace ƙasa ce ta hici baya, in aka ce wani ɓangare, a ce akan komi mata ake, tana nan wata busasshiyar ƙasa ce, ƙasa ce mai arziki, kaza kaza kaza, ana ce mata ƙasar Nijar, tana nan ta yammacin Chadi, ƙasa ce ta yankin Sahel, ita ce Nijar, ta fi ko ina talauci. Wallahi na sha jin haka a rediyo. Kuma mu tabbatar da cewa hatta da iyayenmu da kakannu, kullum in dai aka yi ibada aka kare, kowane ɓangare kaji ana cewa Allah ya ba mu Nijar lahiya da zaman lahiya, Allah sa Nijar ta ci gaba. To kana nihin addu'a ta kakannin kakanninmu har izawa mu jikokinsu a yau muna ta yi addu'a mu za ta faɗi ƙasa, Allah sa Nijar ta ci gaba. To ai alamar ci gaban ne ta zo, kai kuma kake fama ka juya mana ni'ima ta zamanto ni'ima.
Ya Allah ta'ala, muna roƙonka ƙasar nan.